Ku gyara zama domin ku ji yadda aka samu nasarar hallaka wani kasurgumin ɗan bindiga Isuhu Buzu a jihar Zamfara. Masha Allah, muna roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda jami'an tsaro suka hallaka wannan ɗan bindiga, sannan suka shigo da shi har cikin gari domin su nuna mutane tabbacin cewa sun hallaka shi. A Najeriya, ƙungiyar haɗakan askarawa da civilian ta JTF ta jihar Zamfara sun samu nasarar hallaka wani ƙasar ɗan bindiga mai suna Kacalla Isuhu Buzu a garin Kaya na yankin ƙaramar hukumar Maradun. Wannan lamari ya faru ne yayin da mutanen garin Kuncin Kalgo ke kukan 'yan bindiga sun sanya musu harajin kuɗi har naira miliyan 20 da saya musu babura guda uku, bayan wani hari da 'yan bindigan suka kai musu irin na haushi na kaza kare kan dami, inda suka hallaka mutane biyu. Hakan dai ya biyo bayan wani farmaki ne da sojoji suka kai wa 'yan bindigan a garin na Kuncin Kalgo. Wani mazaunin garin Kuncin Kalgo na yankin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara, wanda ya buƙaci a saka sunansa saboda dalilai na tsaro, ya ce yanzu haka suna zaune a cikin gagarumin tashin hankali da barazana ta rayuwa, domin kuwa 'yan bindigan sun sa mana a harajin naira miliyan 20, sun kuma ce sai mun saya musu babura guda uku. Ba su faɗa mana takamaimai ranar ba, kawai dai sun ce mu tabbatar mun haɗa wannan kuɗi, in ba mu kawo musu ba za su zo su yi kan mai uwa da wabi. Mutumin ya bayyana abin da ya ce ya janyo musu wannan lamari. Ko a ranar Asabar da jami'an tsaro suka kai musu farmaki, suka kore su daga cikin gari zuwa daji, suka anshe baburansu suka tafi da su. Bayan da safe jami'an tsaro sun kai musu farmaki, da yamma suka dawo mana da martani, suka fanshe haushi a kanmu, inda suka kashe mana mutane biyu, suka yi ta ruwan wuta a cikin gari, kowa ya ɓuya. Ganin cewa al'ummar wannan yanki na zaune da 'yan bindiga lafiya, mai maganar ya ce dole ce ta sa su wannan zaman lafiya, domin babu yadda za su yi. Dalilin da suke zaune da mu, mu babu yadda za mu yi da su, ai suke yadda suka ga dama, su suke mulkin mu, ba mu muke mulkin su ba. Kuma a cikin garin da muke zaune da su, da makamansu da kaki da bindigoginsu da alburusansu da suke ta yawo, wallahi in magana kai cikin mutane ma wani yana iya ɗaukar bulala ya zane ka. Sannan babu abin da ba sa yi mana. Abinci idan suka ga dama za su siya su biya, mace ma suka gani suna iya amfani da ita, ba wanda zai iya ce musu komai. Ai wannan ba zaman lafiya bane ba, saboda sun fi ƙarfinmu ne, babu yadda za mu yi. Ya ƙara kokawa da cewa mu yi kira ga gwamnati a taimaka mana da jami'an tsaro a cikin garin nan. Matuƙar jami'an tsaron nan ba cikin gari suka zo suka zauna ba, lallai in dai za su kawo farmaki ne su koma, to mu za su bar mana bala'i baya. Sai dai Mustapha Jafaru Kaura, babban mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin yaɗa labarai, ya ce gwamnatin jihar ta farga da irin matsalolin tsaron da ke addabar mutanen garin na Kuncin Kalgo da ma sauran wasu garuruwa da ke yankin, kuma nan ba da jimawa ba za ta fitar da wani mataki wanda zai yi wa tufkar hanci. Amma dai tabbas gwamnatin nan na samun gagarumin nasara kan 'yan bindiga, inda ko a jiya jiyan nan an samu nasara hallaka wani kasurgumin dan fashi wanda ake kira Kacalla Isuhu Buzu, wanda ya daɗe yana addabar mutanen yankin ƙaramar hukumar Maradun. Ya ce an samu nasarar kashe ɗan bindigan ne sakamakon bayanan sirri da askarawan jihar suka samu, inda suka yi masa kwanton bauna. Don tabbatar da an kashe shi, sai da aka fito da kansa aka shigo cikin gari domin jama'a su tabbatar da cewa an samu nasarar kashe shi, kuma aka yi ta murna saboda an samu sauƙi ƙwarai da gaske. Mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin yaɗa labarai ya ƙara da cewa gwamnan jihar Zamfara ba za ta saurara ba game da bin duk wani mataki da ya dace har sai ta kakkaɓe 'yan bindigan da ke addabar jama'ar jihar. Kuma su sauraron mu, wannan shine yadda aka yi aka samu nasara akan wannan dan ta'adda wanda ya kasance yana hallaka mutane babu gaira babu dalili. A koyaushe muna ci gaba da addu'a Allah madaukin sarki ya baiwa jami'an tsaron mu nasara da sa'a a yaƙin da suke ta yi babu dare babu rana domin tabbatar da cewa al'ummar Najeriya sun zauna lafiya da su da dukiyoyinsu. Muna kuma addu'a Allah madaukin sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya da dukkanin waɗanda suke goyon bayan su.